Ana ta tambaya a kafafen sada zumunta, maganganu suna ta yawo akan wai me yasa a 'yan kwanakin nan ba a jin motsin tsohon shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma tsohon gwamnan Kano ne a jam'iyyar APC. A batutuwa ne da suke ta kara kaina a shafukan sada zumunta, wanda kuma mabiya musamman 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban suka ɗauki abin wajen tattaunawa akan ko akwai wasu dalilai da suka sa ba a ji ko kuma ba a ganin motsin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ko kuma ba a jin maganganun shi a abubuwan da suka shafi siyasa. A batun dai a iya cewa ya samo asali ne tun daga murabus ɗin shugaban jam'iyyar APC, wato shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Daga lokacin da ya yi murabus a matsayin shi na shugaban jam'iyyar APC, wasu suna ganin tun daga wannan lokaci aka daina jin ɗuriyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje a sha'ani na siyasa, wanda ana ganin kafin ya yi murabus an ga yadda tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya riƙa baza capacity a musamman a wajen shugaban kasa Bola Tinubu, ko a wajen taruka ne da sauran ayyuka da shi shugaban kasa Bola Tinubu ke kaddamarwa a sassa daban-daban na Najeriya, wanda kuma kafin yin murabus ɗin shi an ga yadda ake ta maganganu akan dambarwa ta siyasa a sha'ani na cikin gidan jam'iyyar, da yadda ake ta cece kuce musamman akan alakar shugaban kasa Bola Tinubu da mataimakin shi Kashim Shettima, da sauran maganganu dai wanda ba za a hana 'yan social media yin su ba, musamman a lokaci irin wannan da ake ganin kakar zaɓe tana gabatowa. To amma dai batun da ake magana a yanzu shine me yake faruwa ne ga tsohon gwamnan Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Magana ta gaskiya dai babu wasu bayanai da suka fito daga shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko kuma daga makusantan shi ko kuma ita jam'iyyar APC game da capacity Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jam'iyyar APC a halin yanzu. Abin da dai aka sani shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya baza capacity a lokacin da yake shugaban jam'iyyar APC. An yi abubuwa da dama na bunƙasa jam'iyyar da kuma ƙara wa jam'iyyar kwarjini a idan jama'a, musamman 'yan siyasa. Amma kuma daga lokacin da ya yi murabus daga shugabancin jam'iyyar APC, sai ake ganin kamar an yi masa ritaya daga harkokin siyasa a Najeriya. Ko da yake ba za a yi da masu faɗa irin hakan ba, domin barin shugabancin jam'iyya ba shi yake nuna cewar ya bar harkokin da ya saba yi a cikin jam'iyya ba. Abin da dai za a iya tunawa shine bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi murabus daga shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, sai aka ji shiru, ba a jin motsin shi kuma ba a ganin shi a wasu al'amura da suka shafi gwamnati. Sai kuma aka ji labarin cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shiga ofis a matsayin shugaban hukumar kula da filayen jiragen sama ta Najeriya, wanda idan ba a manta ba, tun kafin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ajiye mukamin shi daga shugabancin jam'iyyar APC, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi masa wannan mukami na shugaban hukumar kula da filayen jiragen sama a Najeriya. To bayan ya yi murabus ɗin nan, sai ya koma ya shiga ofis domin ya fara aiki a matsayin shi na shugaban waccan hukuma. To bayan ya fara aiki a wannan hukuma kuma, sai aka samu labarin cewar ya tafi London. A lokacin aka yi ta magana cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tafi London ne domin neman lafiya, wanda idan za a iya tunawa, bayan rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tafi a birnin London, wanda aka riƙa yada cewar ya je ne domin neman lafiya. Amma daga baya kwamishinan yaɗa labarai na Kano lokacin gwamnatin APC, lokacin Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana gwamnan Kano, ya fitar da sanarwa da take nuna cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba fa rashin lafiya ce ta kai shi London ba. Sun ce wasu abubuwa ne na daban da suka kai shi, duk da yake cewar sanarwar kwamishinan yaɗa labaran tsohuwar gwamnatin Ganduje a Kano da ya fidda sanarwar ya ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya je London ne, shi yasa aka daina jin motsin shi kuma ake ganin ba a ganin shi a wasu al'amura na siyasa, amma fa ba wai ya je ne domin neman lafiya ba kamar yadda ake ta yaɗawa. Sai a yanzu ake ta magana, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya dawo daga London ko bai dawo ba? Idan ya dawo, ina aka kwana game da maganar capacity da yake da shi a lokacin da yana shugaban jam'iyyar APC? Yanzu babu wannan capacity ne?
Ko kuma akwai kawai dai wancan lokacin dama shugabanci ne yasa ake ganin capacity yana bazuwa yadda ya kamata. To abubuwa dai ga su nan, harkar siyasa ba za a raba ta da maganganu ba, kunji-kunji daga wannan sai wannan. A batu ne da a yanzu yake ɗaukar hankali kuma kowa yana son ya ji menene yake faruwa ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje a lamari irin na siyasa. Duk da cewar ana ganin babban abokin hamayyar shi a fage na siyasa a Kano shine a jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma shi an ga yadda 'yan kwanakin ne yake baza capacity, har ma ana ganin kamar fadar shugaban ƙasa tana son ta jawo shi a jiki kila domin ya koma wannan jam'iyya ta APC, musamman daidai lokacin da jigajigai a wasu jam'iyyu suke komawa wannan jam'iyyar haɗaka ta ADC da take ikirarin za ta fito kuma ta kada shugaban ƙasa Bola Tinubu na jam'iyyar APC a zaɓen da ke tafi na shekarar 2027. To sai kuma aka ji shuru, babu ɗuriyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, musamman a irin waɗannan batutuwa da wasu lokutan an saba jin shi, shi ma yakan tofa albarkacin bakin shi, wanda har wani lokacin ake ɗauka abin a matsayin barkwanci, a yi dariya, a yi raha da makamantansu. Lamari ne na siyasa da abubuwa suke ta fitowa, wani lokacin a ji shiru, wani lokacin kuma a ji maganganu da ake yi ga mabiya, musamman mabiya jam'iyyu, na kwantar da hankali da kuma na zaburarwa akan jam'iyyun da kowane jagora ke fitowa domin ya yi magana akan wannan jam'iyya. Batu ne na ba za a iya cewa ga abin da yake faruwa ba, amma da yake harka ce ta social media, mutane suna ta maganganu yadda suka ga dama, wasu maganganun masu daɗi, wasu ma dai sai a hankali. To amma mu dai abin da muke fata shine mu wayar muku da kai akan halin da ake ciki game da abubuwan da suka shafi siyasar Najeriya da mataki na jihohi da kuma abin da yake faruwa a gwamnati, domin ku sani kuma ku ilmantu, ku san halin da ƙasa take ciki. Kuma muna kawo muku sharhi akan abubuwa da suka shafi al'amura daban-daban na rayuwa, kama daga tattalin arziki, zamantakewa, harkar ilimi, lafiya, nishaɗi, wasanni, tarihi da al'adu da makamantansu. Idan wannan ne karan farko da aka haɗu da wannan tasha tamu, muna fatan za a mana subscribe, kuma kada a manta a riƙa yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa. Hakan zai ba ku damar samun wasu bayanan da zarar mun wallafa. Mun gode.